Rikicin gabashin Asiya ya sake ta'azzara bayan jiragen Amurka na B-52 masu ɗaukar makamin nukiliya da na Japan F-35 sun gudanar da atisayen soji a sararin samaniya. An gudanar da wannan atisayen ne a matsayin martani ga atisayen da China da Rasha suka gudanar a ranar Laraba. Japan da Amurka sun aika da saƙo cewa za su daƙile duk wani yunƙurin rura wutar rikici a yankin. Duka wannan na zuwa ne bayan wata arangama ta kusa haifar da yaƙi a tsakanin jiragen China da na Japan, wanda hakan ya nuna ƙololuwar haɗarin da yankin ya faɗa. A wani labarin kuma za ku ji cewa Amurka ta kama wani babban jirgin ruwa mallakin wani kamfanin Najeriya mai suna Skyfa a gaɓar tekun Venezuela, wanda ke ɗauke da gangar ɗanyen man fetur har miliyan 2 na Venezuela da ƙasar Iran da aka ƙaƙaba wa takunkumi. Sojojin Amurka sun kai wa jirgin sumamai ta sama. Amurka ta ce ta kama shi ne saboda ya yi jigilar man fetur ɗin da aka ƙaƙaba wa takunkumi da kuma matsin lamba kan shugaba Maduro. Venezuela da Cuba sun kira wannan kame da fashin teku ba bisa ƙa'ida ba da kuma ƙoƙarin Amurka na kifar da gwamnatin Venezuela ƙarfi da yaji. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya maimaita kalamansa wanda suka jawo cece-kuce kan ƙasashen Afirka da Haiti, inda ya bayyana su a matsayin ƙasashe masu ƙazanta waɗanda ba su da komai. A wani taro na jama'a da ya yi, Trump ya yi alfahari da cewa ya faɗi hakan a shekarar 2018, yana mai cewa ya kamata Amurka ta karɓi baƙi daga ƙasashen Turai fararen fata kamar su Norway da Sweden. Ya soki Somaliya da 'yar majalisa Ilhan Omar. Masu suka sun ce kalaman sun nuna wariyar launin fata da kuma nuna ƙarfi akan tsarin shige da fice na Amurka. To bari mu fara da rikicin gabashin Asiya, inda lamarin ke ƙara ta'azzara. Tashin hankali tsakanin Japan da China yana ƙaruwa da sauri, kuma yanzu haka jiragen yaƙin Amurka sun shiga cikin al'amarin. Waɗannan jiragai su ne jiragen B-52, manyan jiragen yaƙi masu ɗaukar makaman nukiliya. Amurka ta turo irin waɗannan jiragai har guda biyu. A yau waɗannan jiragai sun haɗu da jiragen yaƙin Japan, jiragen B-52 guda biyu na Amurka tare da rakiyar jiragen F-35 guda uku da F-15 guda uku na Japan. Jiragen sun tashi ne a sararin samaniyar tekun da ke tsakanin Japan da Koriya ta Kudu. Abin tambayar anan shine, shin menene manufar irin wannan al'amari? A mafi yawancin lokuta ana yin irin waɗannan atisayen ne don a gwada yadda jiragen ƙasashe daban-daban ke iya yin aiki tare cikin tsaro da kuma dabarun soji da kuma sadarwa a lokacin ujila. Wato tsarin ya haɗa da duk wani abu da za a iya buƙata yayin rikici na zahiri. Sai dai amma wannan ba atisaye ne na yau da kullum ba, idan aka yi la'akari da lokaci da kuma wurin da aka gudanar da shi. Wannan atisayen ya faru ne a yankin da China da Rasha suka yi nasu atisayen a ranar Laraba, wato wannan atisayen martani ne daga Japan tare da goyon bayan Amurka. Sun aika da saƙo zuwa ga Beijing da Moscow cewa kada su rura wutar tashin hankali a yankin. Japan ta ce wannan wani nau'i ne na cewa Japan a shirye take, amma a zahiri abin ya fi kama da hana abokan gaba kawo mata hari. Kuma China ta mayar da martani cikin gaggawa. China ta soki Japan tana mai gargaɗin Tokyo da ta daina jawo cece-kuce. Hukumar tsaro ta China ta ce wannan atisayen da Rasha ke yi ne na shekara-shekara, kuma ba wani abu ne da ya kamata Japan ta firgita saboda shi ba. Amma Japan na ganin girman lamarin. Ta ce halayyar China barazana ce ga tsaron ƙasarta. A saboda haka ne Tokyo ta nemi taimakon Amurka. Ta yi kira ga ƙawayenta. Ministan tsaron Japan ya fara samun goyon baya daga wasu ƙasashe. Har ma ya tattauna da shugaban Italiya kuma ya sanar da NATO abin da yake faruwa a yankin. Wannan shine abin da ya faru a ƙarshen mako, wata arangama mafi muni tsakanin Japan da China a cikin 'yan shekarun nan. Idan jirgin yaƙi ya dabaibaye wani jirgi da hasken setin harbi, yana nuna wani abu guda ɗaya, wato akwai yiwuwar harbi cikin daƙiƙu. Don haka jirgin da aka nufa dole ne ya kauce ko ya shirya mayar da martani nan take. Wannan ne ya sa Japan ta ce China ta ƙetare iyaka. Jiragen China sun kusa kaiwa matakin danna maɓallin kakkaɓo jirgin Japan daga sararin samaniya. Sai dai amma China ta ce babu wani abu da ya faru. Bayan 'yan wasu kwanaki, Amurka ma ta yi magana. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta soki China, ta kuma jaddada cewa ƙawancen da ke tsakanin Amurka da Japan ba zai raunana ba. A nan ne fa jiragen B-52 suka shigo cikin lamarin. Yanzu muna da ƙasashe huɗu cikin rikici, wato ƙasashen China da Rasha suna gefe guda, yayin da Japan da Amurka ke ɗaya gefen. Suna nuna ƙarfin sojin su a sarari a yanki guda.
Wani yanayi ne mai hatsarin gaske, kuskure kaɗan na iya jefa su cikin mummunan yaƙi. Wannan ya jefa kamfanonin ƙasar Japan cikin damuwa. Reuters ta gudanar da bincike kan tattalin arzikin Japan. Sun tambayi manyan kamfanoni, shin menene babbar damuwarku a shekarar 2026? Amsar ita ce China. Ba wai hauhawar farashi ba, ba kuma ƙarancin makamashi ba. Kashi 25 cikin 100 sun ce China ita ce babbar barazana ga kamfanonin Japan. Na biyu kuma shine sabbin tsare-tsaren cinikayyar Amurka. Kashi 22 cikin 100 na 'yan kasuwar Japan na kallon wannan lamari a matsayin barazana ga kasuwancinsu. Kuma hakan yana da ma'ana domin China da Amurka muhimman abokan kasuwanci ne ga ƙasar Japan. China ita ce mafi girma, tana ba da muhimman sassan masana'antu kamar kayayyakin lantarki da sinadaran albarkatun ƙasa masu muhimmanci. Idan dangantaka ta taɓarɓare, masana'antun Japan za su shiga cikin ƙaƙani-kayi. Kuma China ta riga ta fara matsa lamba a waɗannan fannoni, ta bayar da gargaɗin tafiye-tafiye, ta tilasta wa jiragen sama da su soke tashi zuwa Japan, ta kuma hana shigo da kayan abincin teku na Japan. Duka waɗannan suna raunana ƙwarin gwiwar kasuwancin Japan, sannan kuma ɗaukar matakan soji zai iya ƙara dagula lamarin ne kawai, kuma wannan ba ƙaramin abin damuwa ba ne ba ga iya Japan ba, ga dukkan duniya baki ɗaya. Babu wanda ke buƙatar ganin wani sabon fagen yaƙi ya sake buɗewa. A wani labarin kuma za mu shiga yankin Caribbean zuwa wani lamari da yi kama da abin da ake gani a littafin yaƙi da dabarun soji. Amurka ta kama wani babban jirgin ɗaukar mai a gefen tekun Venezuela, kuma yadda abin ya faru ya girgiza yankin gaba ɗaya. Kafin mu ba ku cikakken bayani game da yadda lamarin ya faru, ku fara da sauraron jawabin shugaban Amurka Donald Trump.
As you probably know, we've just
Kamar yadda kuka sani, mun kama wata babbar tankar mai a gabar tekun Venezuela. Babban jirgi ne ƙatoto ƙwarai da gaske, shine mafi girman jirgi da aka taɓa kamawa. Abin tambayar anan shine, to wanne irin jirgi ne wannan? Kuma me yasa Amurka ta kutsa kai ta kama shi? Bari mu warware muku komai. Jirgin mai suna Skyper ba mallakin Venezuela ba ne, mallakin wani kamfani ne daga Najeriya, kuma yana amfani da wata tutar ƙasa ta ƙarya, amma yana ɗauke da man fetur na Venezuela. Adadin yawan wannan man fetur kuwa ya kai kusan ganga miliyan 2 na mai nau'in ɗanyen man fetur mai matuƙar kauri da kuma nauyi sosai. Don ɗaukar shi sai manyan jiragen ruwa na musamman kamar irin su Skyper. Wannan ne jirgin da Amurka ta kai wa sumamai. Jiragai masu saukar ungulu sun tashi daga jirgin ruwa mafi girma a duniya mai suna USS Gerald Ford. Tun da can wannan jirgi na Amurka yana yankin Venezuela tun daga watan Satumba don matsa lamba ga Venezuela. Jiragen sama sun yi shawagi a kan tankar mai yayin da sojoji suka sauko ta sama kan jiragai ta hanyar amfani da igiya. Cikin 'yan mintuna suka karɓe ragamar jirgin. Abin tambayar anan shine, amma me yasa aka kai wannan sumamai? Babban lauyar Amurka Pam Bondi ta ce jirgin ya jima yana cikin jerin jiragen da aka hana aikinsu, saboda yana kan hanyar safarar ɗanyen man fetur da aka ƙaƙaba wa takunkumi, wato ɗanyen man fetur na Venezuela da kuma Iran, kuma sun yi iƙirarin cewa yana taimakawa 'yan ta'adda. Don haka a ganin Amurka wannan kaman jiragen da ta yi abu ne da ya dace. Amma har yanzu akwai ayar tambaya kan lamarin. Shin me zai faru da jirgin da kuma man da yake ɗauke da shi? Wannan tambayar ita ce 'yan jarida suka yi wa Trump, kuma ku saurari yadda Trump ya amsa ta. Muna da muradin ƙwace tankar man ne. Me zai faru da man da ke cikin tankar? To dai ina ganin riƙe shi a wajenmu. Wace tashar jirgin ruwa za ku kai shi? Ku bi diddigin jirgin mana. Idan kana da jirgin sama, ku bi diddigin shi. Amsoshin nasa sun haifar da ƙarin tambayoyi, musamman ganin cewa rabin man yana kan hanyarsa ta zuwa Cuba, sauran kuma mallakin Venezuela ne, kuma ɗanyen man fetur ne ginshiƙin tattalin arzikin Venezuela. Asarar ganguna miliyan 2 ba ƙaramin al'amari ba ne ga Caracas. Don haka ga martanin da Venezuela ta mayar, ta kira abin da ya faru da fashin teku da kuma ƙwace dukiya ba bisa ƙa'ida ba. Ta ce wannan wani ɓangare ne na dogon yaƙi da Amurka ke yi wajen karɓe tattalin arzikin man fetur na ƙasashen Venezuela. Ƙasar Cuba ma ta yi tir da Allah wadai da abin da ya faru, tana mai cewa wannan aikin ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Amma abin da ake gani kamar na kama wani jirgi ɗaya tilo, lamarin babban abu ne da ya fi ƙarfin haka. Amma abin da ake gani kamar kama wani jirgi ɗaya tilo, lamarin babban abu ne da ya fi ƙarfin haka. Akwai manyan jiragen Amurka a yankin, akwai jiragen sintiri, bugu da ƙari akwai ƙarin sojojin Amurka a yankin na Caribbean. Tun a watan Satumba, Amurka take ƙara ƙarfin zamanta a yankin.
Ta kai hare-hare da dama akan ƙananan jiragen ruwa, tana zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi. Fiye da mutane 80 ne suka mutu a waɗannan hare-hare. Wannan wani ɓangare ne na matsin lamba akan shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro. Amurka ta zarge shi da safarar ta'addancin miyagun ƙwayoyi, amma Maduro ya ce wannan ƙage ne kawai don kifar da gwamnatinsa.
Decimos no al
Mun ce a'a ga shigar ƙasashen waje cikin lamuranmu, a'a ga shirin kifar da gwamnati. Gwamnatin Amurka ta kula da ƙasarta.
Que se dediquen a gobernar su país.
Don haka wannan ba batu ne na jirgin mai ɗaya ba ko kuma batun wasu jiragen ruwa da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi ba. Wannan lamari ne game da ikon siyasa, arzikin man fetur, nuna ƙarfin soji a yankin Caribbean da kuma iyakar da Amurka za ta iya ƙetarawa wajen kifar da gwamnatin Maduro. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sake fitowa kan manyan kanun labarai bayan ya dawo da wata magana mai ɗaci da ta jawo cece-kuce kan Afirka a yayin wa'adin mulkinsa na farko. A wani taron jama'a da ya yi a Pennsylvania, Trump ya amince cewa ya yi wannan kalaman a wani taro na sirri da ya yi da 'yan majalisarsa a shekarar 2018, kalaman da a baya ya musanta cewa ya faɗe su. Wannan magana da ya faɗa kan ƙasar Haiti da wasu ƙasashen Afirka ta haddasa cece-kuce a duniya, inda shugabannin duniya da dama suka kira kalamansa da na cin zarafi da kuma nuna wariyar launin fata. Sai dai a wannan makon ba wai kawai ya maimaita wannan kalamai ba ne, ya yi alfahari da fitowarta daga bakinsa. Ya yi alfahari da fitowarsu daga bakinsa, har ma ya kwatanta yadda fadar White House ta yi tsit lokacin da ya faɗi kalaman. Trump ya kuma ce ya kamata Amurka ta karɓi baƙi daga ƙasashen Turai fararen fata kamar su Norway da Sweden, ba wai ƙasashen Afirka ba. Ga abin da yake cewa a cikin jawabin nasa.
Said that to the senators that came in, the Democrats. They wanted to be bipartisan.
Kun tuna abin da na ce wa sanatoci? Sanatocin jam'iyyar Democrat sun shigo sun ce wannan magana sirri ce, kada a faɗi ta a ko'ina. Muna son zama 'yan anti-party saboda ƙasarmu ta rikice. Sai na ce, me yasa a kullum muke karɓar mutane daga ƙasashen da ba su da komai? Me yasa ba za mu samu wasu baƙi daga Norway ko Sweden ba? Turo mana mutane na gari daga Denmark. Amma kullum muna karɓar baƙi daga Somalia wacce ta zama annoba, ko ba haka ba? Guraren da suke fama da rikici, ƙazanta da aikata miyagun laifuka.
We always take people from Somalia, places that are a disaster, right? Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime.
Wannan na zuwa ne bayan Trump a baya ya zargi 'yan gudun hijirar Somaliya da lalata Amurka, ya kuma yi suka ga 'yar majalisar dokoki wato Ilhan Umar, yana cewa ta fito daga ƙasar da tafi muni a duniya. Shin akwai wani daga Somaliya a nan? Daga hannunku mu gani. Wannan sai dai a Minnesota, babbar yaudara da damfara, kuma gwamnansu ɗaya ne daga cikin mafi lalaci a tarihi. Wannan Ilhan Umar ɗin, ko me ake kiran sunanta ma? Da ƙaramin ɗan kwalinta, ina ƙaunarta amma kullum a cikin koke take. Ta fito ne daga ƙasa mafi muni a duniya, ba su da ƙarfin soji, ba su da komai. Fadar White House ta kare shugaban ƙasa Trump, tana mai cewa baƙin da ba su dace da tsarin Amurka ba bai kamata su zauna ba. Trump ya hana shigowa da mutane daga ƙasashe 19 waɗanda ba na Turai ba, ciki har da Somalia da Afghanistan. Kuma wannan na zuwa ne bayan an harbe jami'an tsaron National Guard guda biyu a Washington DC. Hukumomi sun ce wanda ake zargi mutumin Afghanistan ne. Ga abin da Trump ya ƙara cewa. Na dakatar da shigowar baƙi daga ƙasashe masu talauci waɗanda suka kasance dangin tsiya kamar su Afghanistan, Haiti, Somalia da sauran ƙasashe. A kwanakin baya dai Trump ya sake kai sumame jihar Minnesota, yana zargin al'ummar Somaliya da satar biliyoyin daloli daga lalitar jihar, ya kuma yi suka ga gwamna Tim Walz, yana zarginsa da rashin ƙwazo.
Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.